Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno ta ce mutum 18 ne suka mutu a harin bom da wasu ake kyautata zato 'yan kunar bakin wake ne suka tayar a wurin taron biki a ranar Asabar a Gwoza a jihar. Sannan kuma ku ji tsohon wakilin Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa Shehu Sani ya bayyana cewa kalubalen tsaro arewacin Najeriya ya fi kamari a lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari fiye da lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu a yanzu. Hakan kuma za ku ji gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da kashi na biyu na biyan kuɗaɗen gratuity naira biliyan 5 daga shekarar 2016 zuwa 2019. Har ila yau za ku ji gwamnan jihar Zamfara ya kai wa sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ziyara.
Sorry, sorry, sorry.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno ta ce mutane 18 ne suka mutu a harin bom da wasu ake kyautata zato 'yan kunar bakin wake ne suka tayar a wurin taron biki a ranar Asabar a Gwoza da ke jihar. Cikin rahoton aukuwar lamarin da hukumar ta fitar, babban daraktan hukumar Barkindo Sa'idu ya ce mutane 48 ne suka samu mummunan raunuka a harin, waɗanda ya kasance ɗaya daga cikin mafiya muni a baya-bayan nan. Shugaban hukumar Barkindo Sa'idu ya fitar ya ce a gaban idona da misalin ƙarfe 3 na rana bom na farko ya tashi a Gwoza wadda wata mace ta tayar bayan da ta kusa cikin taron bikin. Bayan tashin bom na farko wadda ya jikkata fiye da mutane 30 tare da kashe wasu, sai na biyu ya sake tashi a kusa da babban asibitin yankin, inji Barkindo. Yayin da mutanen ke yi wa waɗanda suka mutu ta'aziyya, sai bom na uku ya tashi inda nan ma wata mace ta tayar da shi tare da kashe wasu, inji daraktan. Ya kara da cewa bom na huɗu ya fashe ne a asibiti wadda wata matashiya ta tayar a lokacin da jami'in hukumar da likitoci ke taimakawa waɗanda harin farko suka jakkata. Kawo yanzu mutane 18 ne suka mutu da suka hada da maza da mata da ƙananan yara da mata masu juna biyu. Mutum 19 da suka samu mummunan raunuka an kai su babban asibitin Maiduguri domin ba su kulawar gaggawa, in ji Sa'idu. Ya kuma ce akwai wasu karin mutum 23 da ke jiran rakiyar sojoji domin kai su asibiti. Tuni da sojoji sun sanya dokar hana fita a faɗin karamar hukumar Gwoza sakamakon hare-haren. Tsohon wakilin Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa kalubalen tsaro a arewacin Najeriya ya fi kamari a lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari fiye da lokacin Bola Ahmed Tinubu a yanzu. Sani ya yi waɗannan kalamai ne yayin bikin cika shekara 40 da ƙungiyar tsoffin ɗalibai ta Kagara ta yi. An gudanar da bikin ne a makarantar sakandare na Amadu Bahago da ke birnin Minna a jihar Neja. Ya jaddada buƙatar gwamnati da jajirce wajen magance tsaro domin kaucewa kurakuren da gwamnatin baya ta yi. Sani ya ce makarantu da cibiyoyin ilimi a lokacin Buhari sun fuskanci mummunan hare-hare inda 'yan bindiga ke yi wa ɗalibai ɗauki ɗaiɗai. A cewarsa makarantu irin su Jami'ar Greenfield da Kwalejin Kimiyya ta Gwamnati ta Kagara da sauransu sun fuskanci hare-haren 'yan fashin daji. Ya yabawa gwamnati mai ci bisa ƙoƙarin da take wajen kawar da manyan 'yan ta'adda tare da yi wa gwamnatin fatan samun ci gaba. Sani ya kuma goyi bayan gwamnatin jihar Neja na ɗauki kwalejin Kagara, amma ya buƙaci su buɗe makarantar bayan inganta tsaro a yankin. Ja'afar Tukul, shugaban ƙungiyar tsoffin ɗalibai Kagara kuma mataimakin kwamanda na hukumar kwastam wanda Dr. Philip Audu Ibrahim ya wakilta, ya nuna rashin jin daɗin saka halin da makarantar ke ciki. Ya yi kira ga gwamnatocin tarayya da na jihohi da su magance ayyukan 'yan ta'adda. Kwalejin kimiyya ta Kagara an rufe shi tun a 2021 tare da mayar da shingen sojoji biyo bayan harin 'yan bindiga wadda suka sace ɗalibai da malamai a makarantar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da kashi na biyu na biyan kuɗaɗen gratuity naira biliyan 5 daga shekarar 2016 zuwa 2019. Kashi na farko Abba Kabir Yusuf ya fitar da biliyan 6 domin biyan kuɗaɗen gratuity waɗanda suka rasu mutum 5,333, wanda ya sanya kuɗaɗen sun kai naira biliyan 11. A yayin taron da aka gudanar a ɗakin taron na gidan gwamnati da ke Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da cek ɗin naira biliyan 5 ga hukumar fensho Ta jihar, kamar yadda rahoton The Nation ta rawaito. Gwamnan ya kuma gabatar da cek ga wasu 'yan tsiraru da suka ci gajiyar shirin, sannan bayan lasa wani manhaja, sama da 'yan fensho 1,445 sun samu kuɗaɗensu a wayoyinsu. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gaji tsarin fensho wadda aka lalata shi da ganga kuma yake cike da rudani. Ba a biya 'yan fensho hakinsu ba, 'yan tsiraru da suka sa'a aka biya sosai sun hakura da wani kaso mai tsoka a hakkokinsu kamin a biya su. An lalata tsarin da cin hanci ta yadda hatta kuɗaɗen da ake biya duk wata sai an zabtare wani abu a cikinsu, ta yadda babu wadda yake da tabbacin nawa ne kuɗin fenshonsa domin cire kuɗin da ake yi ba kan gado. A nan kuma za ku ji gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya kai wa sarkin Kano ziyara, Muhammad Sanusi na biyu, kamar yadda za ku ga a wannan bidiyo.
Sorry, sorry, sorry.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.